A wannan rayuwar da muke ciki, wallahi summa tallahi summa billahi, idan kana rayuwa abinda kake so ka yi ko ka kawo wa society ka, wallahi idan baka yi dan Allah ba, wallahi gaba ɗaya ka gama yawo. Saboda muna rayuwa ne a cikin wata irin society macacciya wacce bata san ciwon kanta ba, bata san me mata ba. Shi yasa kawai iya abin da zaka iya yi shine kai dan Allah kawai ka tu. In kai dan Allah shikenan kawai. Akwai dalilin da yasa nake muku wannan magana. Idan mutum bai yi dan Allah abu ba a society da kake rayuwa, kayi asara. Wallahi akwai wani abin da ya faru wanda yake bani mamaki. Amma inda a ce maka ba mu ga tajriba na rayuwa da yau da gobe ba, kai da bakin ciki zai iya kada kai da matsalar society mu. Na rantse maka da Allah mala, kaga nan makarantar, makaranta ce wacce muke gudanar da ita, wanda idan ka kasa ɗaliban makarantar nan kaso 5, kaso 3 kusan masu ƙananan ƙarfi ne da marayu a cikinsu. Amma yau a society mu, al'ummar da kake rayuwa a cikinta, idan da wani abu zai faru na kuskure, wani malami daga cikin malaman makarantar ya gabatar da wata kuskure, na rantse maka da Allah, al'ummar da kake ƙoƙarin karaya su, karaya al'ummar, karaya kuma yaran su da masu tasowa, su al'umman su da su haɗa kai domin su kassara ka. Ka san me ya faru kuwa? Akwai yarinya da take karatu a cikin makarantar nan shekara 1.5, ɓangaren boko da islamiyya. Marainiya ce. An ɗauko ta a lokacin da ga maraici, ga kuma nakasa a jikinta, ga rashin lafiya na jinnu, duka tana fama da shi. Wanda a lokacin da muka ɗauki yarinyar muka karɓe ta, ba wani uba ko wani ɗan uwa da mu muka san shi ta ɓangaren yarinyar wanda ya taɓa tako kafansa ya zo ya ce a cikin shekara 1.5 wai ga 'yarmu nan kun ɗauki nauyinta a makarantar mu, secondary fa take yi, registration ɗin secondary nan da kuɗin jarabawa na secondary nan rankata kaf, babu abin da wani uba a cikin ko ƴan uwan yarinyar nan ya sani ya muke gudanar da shi, babu. A'a, tana zaune kawai tana karatu ne a makaranta duk tare da laluranta. In banda wacce ta kawo ta, ta ce ta kawo ta a matsayin marainiya ne a lokacin ta same ni na ɗauke ta, lokacin da uniform ɗin boko da na islamiyya duka da mu za mu ɗauka mu mata. Ita ce za ta iya da za ta mata uniform. Muka ɗauki nauyin yarinyan gaba ɗaya, da boko da islamiyya, neran su bai taɓa ciwo ba cikin shekara 1.5 da muka ɗauki nauyin yarinyan nan a makarantar nan a nan. Amma da aka wayi gari yarinyan ta yi laifi, wata malama ta sa ta lead down, ta mata hukunci, tattare da cewa asali yarinya fa bata da lafiya dama, ga matsalan jinnu, ga ta nakashashiya. A duk wancan lokacin babu wani mutum ɗaya daga cikin danginta ko wani ɗan uwa da yake zuwa ya ce a'a, kun ɗauki nauyin ƴarmu tana karatu a nan, gashi Allah ya saka muku da alkhairi, ba sannu bare madalla. Sai kuskuren da wannan malaman ta yi akan yarinyan, ta yi laifi, ta sa ta ta yi lead down. Daga baya ta ɗaga yarinyan ta sa ta abin nan ta tafi. To wai hukuncin da ta mata, sai iyayen suke zargin wai hukuncin nan da ta mata wai yayi yawa, saboda haka ta kwanta bata da lafiya. Asali fa dama majinyaciya ce, bata da lafiya. Asali dama takan ɗauki sati 2, sati 3 bata zuwa makarantar ma saboda rashin lafiyanta. Amma iya sakayyan da za su mana shine mene? Wannan malaman shine su tafi su je su tsallake mu duka, sai su je su yi ƙaran wannan malaman a police station. Daga ƙaranta daga police station kuma su tattara su kai mene? Su kai kotu. Daga kotu a ɗauki malaman a kai ta prison. Wannan shine society da muke rayuwa a cikinsa. Ka gaya mun, a nan gaba idan ba kana da zuciyan Allah ba da tunani ba, akwai wani marayan da zaka ga yana yawo da terere a tsakanin waje ko musaki ne ka taimaka masa? Kar ka manta ba, babu wani daga cikin dangin da suke magana da su yanzu za su gwada tana da gata.
Babu wani mutum ɗaya officially da ya zo ya same mu a makaranta a cikin shekara ɗaya da rabin nan, babu. In ba mu ganta ba, kawai ba mu ganta ba, ba ta da lafiya, ta ji sauƙi, ta dawo makaranta ta ci gaba da karatu. Yawa, to ne shine sakayyan da za su yi mana na ɗaukar nauyinta da karantar da muka yi da ita kyauta na tsawon shekara ɗaya da rabi. Wannan shine, wannan ba shine society da muke rayuwa a cikinsa. Yawa, yanzu ne suka san cewa tana da gata, yanzu ne za su ɗauki mataki. Ta dare cewa fa a lokacin da bata da lafiya sun fa zo sun same ni akan cewa wai yarinyar suna zargin malaman dukan da ta mata ne bata da lafiya. Ce a yarinyar dama bata da lafiya ai, cewa sun abin nan ɗin ɗauki nauyinta da wane ne, wai bata da lafiya ba. Da nace dama bata da lafiya ai yarinya. Na ɗauki ₦2,000 na ba su akan cewa su je su lura da ita. Ɓangaren Islamiyya ne fa. Sai ka ce idan ɓangaren Islamiyya abin da ake biya a Islamiyyan nan a wata ₦500 ne, ka ce kuɗin tam ɗin yarinyan fa muka ɗauka muka bayar, ba fa ta biya. Amma a cikin kuɗin tam ne da masu biyan kuɗin makaranta, kuɗin tam ne har da wata ɗaya muka cire kuɗi muka bayar akan aje a lura da ita. Idan da tunani da sanin ya kamata, yarinyar da aka ɗauke ta shekara ɗaya da rabi tana karatu kyauta, a yayin da kuke zargin cewa wani malami ne mata hukunci ta wayi gari bata da lafiya, me zai hana ku yi total ɗin kuɗin makarantar da ya kamata ku biya na shekara guda kuma ta jinya da shi? In dai akwai wannan gatan da wannan tunanin. To amma yanzu ba ta biyan kuɗin makaranta na boko, ba ta biyan kuɗin makaranta na islamiyya. A abin da suke da buƙata shine mu ɗauko kuɗin makaranta da ake biya da masu biya suke biya, ake biyan malaman, mu ɗauka mu je mu yi mata jinya da shi, alhalin kyauta take karatu a makarantar namu. Wannan shine iya ƙarƙarin adalcin ɗan Najeriya bisa duk abin da zaka masa. Yanzu ba duk abin da zai je ya dawo sai a ce su suka jawo wa kansu, waye ce su ɗauki nauyinta? Iya abin da za a iya saka maka da shi kenan. Wannan ita ce rayuwar mu da muke ciki, wannan ita ce society da muke rayuwa a cikinta. Wallahi malam, in anta akramtal karima takarrama, wa in anta akramtal la'ima tamarrada. Shine idan har ka karrama mai karamcin da ya san mutunci, to shi yake iya karrama wanda ya san mutunci. Amma yayin da kai gata ma abin zargi, to yana samun dama kanka yake dawowa. Wallahi wannan shine. To ba komi yawa, ba komi yawa. Wacce ake ganin ta yi amfani da dama saboda ita wai tana da matsayi a wani kotu, ta yi amfani da matsayinta na kotu don ta wulaƙanta wannan malama, buƙatar ta ya biya. To sai kuma mai bayan wannan? Idan duk wani makirci ta gama haɗa shi, ta sa an kai ta prison, to sai mai bayan wannan? Bayan prison kuma sai mai? Sai lahira. Duk abin da mutum zai iya maka iyakacinta kenan, iya abin da zai iya ma kenan. Bayan nan kuma sai me zai ma? Shine ta mata tarbiyya shekara guda da rabi, babu godiya, babu sannu, ba madalla. Yawa, iya sakayyar da mata shine tarbiyyar da ta yi wa yarinyar a yayin da ta yi kuskure. Ita kurakurai nawa yarinyar ta mata? Babu wani wanda ya taba bin kadi a cikin ƴan uwanta, amma ita kuskuren da ta mata, wannan kuskuren yanzu yau ya haifa mata da tarbiyyar da take mata na addini da koyar da ita Qur'ani da take da hadisin da take koyar da ita. Shine sakayyar da mata, shine yau za ta wayi gari a prison sakamakon wannan. Wannan shine society da al'ummar da muke rayuwa ƙarƙashin sa. Yawa, to ka gaya mun wannan al'umma da wani irin fuska da ka kalle su, ya za ka yi ka gyara su? Ya za ka yi ka gyara su? Me za ka musu? La hayata liman tunadi. Ƙalubale iri-iri ga suna mala. Kullun damuwarka society ta gyaru, kullun damuwarka ya za a rage population ɗin Mutanen banza masu sace-sace, marayu masu yawo tsakanin waje. Yanzu yau Daura Lesson muka fara, na rantse maka da Allah mun fara da yara sun kai kusan 70, kai kusan 100. A cikin su akwai waɗanda iyayen sun turo su, wallahi naira ba su da shi, naira 500 ce fa a wannan society. Uban na rayi, uwar tana rayi, amma naira babu wanda ya turo su da shi. A cikin waɗanda a cikin yara kusan 100 da suka fara ɗin, wanda suka biya wani abu su fi mutum 40 ba, mutum 60 duka kyauta suka yi karatun yau. Kuma da masu iyayen da marayu ne a cikin haka. To kaga a wannan society da kake rayuwa, al'umman da ba su san ciwon kansu ba, al'umman da kullum damuwarsu shine mai kyautata musu, yaya za a yi su bakanta masa, wanda ya shigo da su inuwa ya da su yi su mai da shi rana. Idan baka yi dan Allah ba, dan Allah bai ribar ka? Wallahi baka da wata riba. Shi yasa za mu ci gaba, ba za mu fasa ba. Na rantse da Allah ba za mu fasa ba. Duk marayan da muka samu maraya ne, za mu ɗauki nauyinsa. Ya rage naka kamar da sakayyan da duk kake ganin ya kwanta a ranka. Duk wanda yake ga zai mana sharri, ya je mana sharri. In ya ragar mana ma, Allah ya tsine masa, ya tsine wa ubansa albarka. Yawa shine wannan, shine kawai. Amma a duniya Allah bai yi mutumin da zaka tsaya dan ka kaskantar da mu baka haƙuri ba, ubanka yayi kaɗan. Wallahi tallahi. Yawa, yayin da muka fahimci mun maka kuskure, muna iya baka haƙuri. Yawa, amma yayin da muka tabbatar da cewa bamu da kuskure tsakanin mu da kai, ko ubanka ne waye, kai kaɗan mu baka haƙuri. Ah, wannan lam yaqa wa lam yatawaqqa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace.